Wayo, ka shirya? Start. Hello, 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 hello. Ba wani abu. Sunana Muhammad Bashir Ɗanliti, ciyama na dambe na jihar Kano. To gaskiya damben mai martaba Sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi na biyu, shekara ta kawo mu, kuma muna ƙara yin shiri fiye da na da, don muna so mu zamanantar da abin ya zama na cewa ya fi na da. Don mu da fatan da muke ma mun shiri da babban shiri da muka yi akan 'yan wasan da za su zo, manya-manyan 'yan wasan da za su zo, za mu iya ragewa kuma za mu iya ƙarawa fiye da yadda aka yi shi da. Kuma shi wanda ya nemi sarautar ci sarautar nan, za mu gayyace shi ya zo da wannan takobin da ya miƙa wakilin sarkin Kano. Kuma za mu masa transit iri ɗaya wanda zai ya miƙa wannan takobin na sarautar. To daga baya sannan za ta tafi, za ta mazawarci ga wanda Allah zai bawa. Wannan gasar ita ce karo na uku da huɗu kenan, ita ce ta huɗu. To gaskiya muna sa ran babali dai yan dambe kamar mutum 80 su buga wannan competition din na mai martaba Sarkin Kano. Bambanci ɗaya ne na baya, kamar abin da ma za a ci da kuma ƙa'ida ita sarautar ma ta damban zai bambanta da fiye da yadda aka yi wancan, don akwai abubuwa wanda muke sa ran gwamnati za ta shigo da taimaka mana a cikin wannan abun, yadda zai zama da cewa kamar yadda ƙasashen duniya suke ake daraja sarauta ta wasan gargajiya nasu na combat na fada. To in Allah da za mu yi ta fiye da yadda ake tsammani, fiye da wannan insha Allah. Akwai shirye-shirye da yawa wanda za mu yi shi, sai dai an zo tukunna wurin wasan za a ga cewa shirin da za mu yi a kullum kullum ta Allah wasan nan yana ƙara ci gaba, basira tana ƙara ƙaruwa. To kaga kwa dole ne a samu, kuma akwai mutane shawarwari na jama'a wanda suke ba da shawarwari daban-daban. To kaga zai zama da cewa sai an wasu za a yi amfani da shawararsu, wasu dokokin za a cire, waɗansu kuma za a dawo da su daidai yadda suke. Ƙalubale, dole ne a samu ƙalubale a cikin wasanni, saboda kowa da gwargwadon fahimtarsa. Mu kuma ba wayan mu ba ne, ba basirin bace, tunani ne ya zama da cewa muna kallon yadda ƙasashen duniya suke kai, suke ɗaukar wasan su, su kai shi sama, su kai shi level ɗin da ba a tsammani. Dole zaka samu ƙalubale, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To amma in dai tsari yayi, ko mutum bai gane ba, zai zo ya gane cewa wannan abun muna fatan a kai shi ne, dan duk Najeriya ba wani wasa da ake so fiye da wani dambe in ba football ba. To kaga kuma ya kamata a ce kullum mutane suna ba da haɗin kai, suna ba da haɗin kai 100%, ya zama da cewa wasan mu an ɗaga shi a duniya, kuma kowa ya san da cewa wannan wasan an gashi ma a ce wannan wasan Najeriya ne. To a ranar da za a yi shine, a ranar za a yi biki ne, gagarumin biki wanda zai zo da wannan takofin na wanda aka bashi da abin da ya mika ga wakilin Sarkin Kano. Sannan kaga sarauta kenan tana yawo. Idan kuma ya ƙoƙari ya dawo da kayansa, kuma wani ya ɗauka, daman ana son ya dawo da kayansa, kuma ana so kuma ya tafi, ba san abin da Allah zai ba. To ka san ita rayuwa ba za a ce wai ga wanda ni buri na ba da wani bangaranci, ina da burin cewa dai abin ya ci gaba, ya kai matsayin da wanda da yake da ƙarfi a ƙara masa ƙarfinsa da tunaninsa da abin ɗinsa, a ƙara masa ƙarfi, ya zo ya zama wasan da ya ɗaga ya zama sama. To amma dole ne wanda ya yi losing, ka san dan kallo wanda ya losing zai ce ai wane yake son wane, wane ya son wane. In ka kula a wasan da aka yi na farko, Shagon Audun Tunga ya samu nasara, shi fara sarautar nan, mutane suna cewa Dan Liti ya ɗauko Shagon Audun Tunga ya daure musu gindi. Ali Ganin Bello ya zo ya ce an ce Dan Liti kuma shi ya daure musu gindi. To kuma Garkocin da ya ci ya ɗauko kuma an ce Dan Liti ya daure musu gindi. To kaga duk ko da shi wanda ya shigo ne samu za a ce Dan Liti ne. Saboda me yasa? Duk ƙoƙarin da kake, duk abin da kake ƙoƙarin kake, ya za a yi abin da ya samu ya ci gaba kuma ya samu daraja, ya samu ɗaukaka akan wannan abu. To masu kallon da akwai, kasan wanda suke bin wasan 100% ba ma a nan ba, ko a wajen jihar Kano akwai masu bi 100%. To ya kamata a ce su ma su dinga tunani kullum, suna duba cewa yaya wasan nan lokacin da muke kallon sa yana da daraja ko kuma yayi abin nan. Saboda akwai lokacin da akwai yan kallo, in ka a Najeriya nan daga shekara 10 zuwa yanzu, akwai yan kallo da suka, in akwai 100,000, to yanzu ya zama 150,000. Kuma da idan kana kallon dambe ma, kai a matsayin kamar kuma gida an ɗauke ka dan iska, baka san abin da kake ba. To kaga a yanzu kuma wasan yana ƙara daraja ma, wanda yake cikin gida ma ya san dambe, wanda yake waje ya san dambe, wanda bai taba kallon dambe ba ya ce waya ake damben nan, zai gani a YouTube, zai gani a duniya. Kaga to ka kuma abin kullum gwamnati tana ƙara shigowa, ana ƙara zamantar shi.
To duk kira ne ga abin nan, to tun da kusan da ka san ana samun ci gaba, to ya kamata kai ma ka dinga ba da haɗin kai 100% a zamanin cewa wasan nan ana gyara shi yana ƙara, don inda kuɗi ma ana samun kuɗi na shigowa ta hannun gwamnati, to da ƙila wasan ma ya fi haka. Shi ne ce ma ana samun ci gaba tun daga shi masarauta tana shigowa, gwamnati na shigowa, kaga abu yana samun ci gaba. Sannan kuma mai kuɗi na shigowa, talaka na shigowa, manya na shigowa, yara suna shigowa. To kaga ai an da abin da ba a samun ci gaba ba za ka gani kullum sai dai ya baya. Amma yanzu na gaya ma a Najeriya ana da yan kallo guda 1000, yanzu za a samu 3,000 ko 3,500. To kaga wasa yana ci gaba kenan. Muna fatan da cewa ma ya zama da cewa a unguwa, mu yanzu fatan mu da yake cewa a ce unguwa unguwa ma ana yi, ya zama da cewa al'adar mu ce da ta gargajiyar mu ta Najeriya gabaki ɗaya.